Masu kallo, barkanmu. Shi wannan shiri na sharhin fina-finai shiri ne wanda zai dinga kawo muku al'amuran yanda suke gudanar da shirye-shiryen fina-finai bayan ya fita, nasarori da kuma irin kurakurai da aka gano, da kuma nasarori da kuma irin abubuwan da suka ƙayatar, domin ku masu kallo ku amfana, kuma su masu shirya fina-finan su masu amfana. Kar ku manta da cewa ku a matsayin ku na 'yan kallo kuna da ruwa da tsaki a cikin wannan harka ta fina-finai, kuma kuna da haƙƙi akan wasu abubuwa da kuka gani kuke ganin kuma ya kamata a gyara, wanda za a haɗa kai gabaki ɗaya. Wannan shiri ya fito ne domin ya baku wannan dama ta hanyar da ta dace da kuma kafofin da wannan saƙonni naku zai isa. Shi wannan kamfani na MM Haruna Film Production kamfani ne wanda za a iya cewa ɗaya daga cikin sababbin kamfanoni waɗanda suka bujuro domin gabatar da wannan shiri. A yau za mu duba kuma mu ga wannan shiri nasu na Husna ko Huzna wanda ya fita, da kuma irin nasarori da ya samu, da kuma irin abubuwan da aka hango a cikin wannan shiri. Ku biyo mu domin ganin yadda abubuwan za su kasance. Sunana Aminu Shehu.
Sunan fim: Husna ko Huzna. Kamfani: MM Haruna. Ɗaukar nauyi: MM Haruna. Labari da tsarawa: MM Haruna. Mai tace labarin: Nazir Adam Salihi. Bada umarni: Falalu A. Ɗorayi.
Husna na yi tuntuɓe na yi gamdakatar da ginshiƙina kan sai dole ya yi rufewa ba nisa garin masoyi. Lura da taka Husna ne ce mai son ka ba fahar ba. Hanta da jini suna nan, soyayya mu bar su baye.
Ga wasu na da huzuna mun gaure ni da su a ƙauna. Soyayya gaman jini ce, na rasa wacce za na zaɓa.
Labari ne da aka gina akan wani matashi Adam A. Zango, wanda ya haɗu da wata aljana Fati Washa da ke tsananin sonsa, shi kuma yana wulaƙanta ta, ta hana su sakaci da Husna matar da zai aura, wato Jamila Umar.
Kai? Yanzu nan ma har nan ma biyo ni kika yi?
To, wannan ita ce a yagin da Suleiman yake ce min kayi sabuwar budurwa?
Ita ce.
Ayya, yarata, ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri ki bar shi. Kin ga bikin mu sauran kwana 10 kacal. Idan muka yi aure muka yi, in ma na aiki yaro zan baki shi kyauta. Kin ji?
Ina son ki dube ni da kyau ki gani. Ki dube ni tsaf ki gani, ni ba mahaukaciya ba ce.
A dama ni ma ban ce miki mahaukaciya ba, da hankalinki.
Ki fita!
Wallahi mama ni kika haifar washi. Wallahi ni kika haifar washi. Wallahi ba zan bar shi ba. Ko kina so ko ba kya so sai na aure ɗanki, gwara ba ki so kawai.
Wallahi ƙarya kike, baki isa ba, dan ban haifa miki ɗa ba wallahi. Baki isa ba. Wane ke? Daga ina kika zo? Yana ji yarinyar wofi. Haka kawai wannan masifa da ina da me kama.
Kin ɗauka da mutum ce ni? Shikenan kin ci bilis? Kin lalata min fuska? Eh? Ina tambayan ki.
Dan Allah ki haƙuri, dan Allah.
To shikenan. Zan baki daman ƙarshe. Zan miki afuwa kuma ba zan kashe ki ba. Amma zan baki zaɓi biyu. In kin yadda.
Na ji.
Abubuwan burgewa. Labarin yana da inganci domin ya fito da mahimmancin karrama ɗan adam a kowane irin yanayi aka gan shi. 'Yan wasa sun yi rawar gani wajen bin labarin ka'in da na'in. Kayayyaki da gidajen da aka yi amfani da su sun dace da labarin. Hoto ya fita raɗau. Fassarar maganganun zuwa harshen Turanci ma ya ƙayata labarin, ta yadda ko da mutum baya jin Hausa zai fahimci fim ɗin. Sannan kimiyyar da aka yi amfani da ita ma ta zamo wani sabon salo da ba a cika amfani da shi a fina-finan Hausa ba.
Kai, wannan ai masifa ce. Ya na ga ya ƙona abin ciki amma bai ƙona roban ba.
Kin san ai shi hydrochloric acid baya narka roba, amma yakan narka kwalba, tangara da dutse.
Kurakurai.
Tun a farkon rubuta sunan fim ɗin aka samu matsala, maimakon Husna ko Huzna sai aka rubuta Husna ko Husna. Idan ɗaliban science na gwaji, wasu ɗaliban ba sa zuwa idan ba ya kasance combined lecture suke ba. Amma sai muka ga Husna, wato Jamila Umar, ta je wajen ƙawarta Fati, wato Fati S. Umar, har suka ɗauki lokaci suna hira. Fim ɗin da su Aminu ƙannen Suleiman suke kallo tallace ba cikakken fim ɗin ba, kuma bai kamata a nuno fuskar Fati Washa a kai ba, saboda ita ce jarumar wannan fim. Lokacin da Abdul da Husna suke lambu, muryarsa na sauya launi. Har wa yau, lokacin da Abdul ya shigo makarantar su Husna, ya haɗu da Fati. Maganarsa na sauya launi, wanda rashin ingancin tace murya ne a wajen editing. Tun a lokacin da Abdul ya fara ganin Husna cikin motarsa da wata shigar saɓanin waɗanda ya saba ganinta da su, ya kamata ya yi mamakin zamowarta mutum.
Ta ina ma kika shigo?
Na san baki gane ni ba ko? Saboda kishi ya rufe miki ido, baki gane ko wace ce ba. Yau baki gani da goro a kai kuma baki gani da sneakers a kafa na ba ko? To Husna ce. Mamaki kike yi? Kafa ki wani mamaki saboda ce min ya zama da ke ba daɗi. Shi isa ya fito ya ce Suleiman na kiran shi. Ba wani ke kiran shi ba, ni nake jiran shi a motarsa.
Ni na faɗa miki haka? Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar wofi. Kar ki yarda da ita. Wallahi babu wani magana da na yi da ita. Wallahi ƙarya take.
Baka da abin da zaka gaya.
Husna! Husna!
Waƙar da aka saka a fim ɗin ba ta da mahalli a inda aka sanya ta. Dokar karatu tana ba wani ɗalibi damar ya nuna ma wani ɗalibin da ba ɓangaren yake karantawa ba damar nuna masa aikin acid kuwa?
Shi yasa na ce idan na shigo cikin makaranta zan zo na same ka. Ka sake gwada kamar inda ranar ka zuba wani ƙarfe na ga yanar ke, ina so na ɗauka a wayana ne bidiyo sai na je na nuna musu.
Good, aikin yi maganin su kuwa domin akwai acid iri-iri a wurin nan.
Abba makaho ne da bai lura da Husna ta ɗauki kwalbar acid ba?
Abba, ka ce wai in aka watsa wa mutum wannan zai iya zagonyewa ya koma kamar ƙwarangwal?
To dan ban da abin ki Husna, abin da ya zagon yadda ƙarfe ai zai zagon yadda jikin mutum.
To ni dai kaga Abba, yanzu ni dai zo ka gwada mun in samu in ɗauka in je in ƙura ƙaryansu.
A matsayin Fati na ɗalibar science, me yasa ba a nuna ita ta bawa Husna acid ɗin ba, bayan an nuna Fatin ta san abin da ke faruwa? Idan har Husna bata mutu ba, kamar yadda aka nuna, to ya kamata a ce mahaifiyarta ma bata mutu ba, tunda dukkansu Husna ce ta yi inkarin kashe su, kuma duk an kai su kabari.
Husna na yi tuntuɓe na yi gam da katar da ginshiƙina, kan sai na yayi rufewa ba nisa garin masoyi. Lura da taka Husna ni ce mai son ka ba fahar ba, hanta da jini suna nan soyayya mu bar su baye.
Ga wasu na da huzuna mun gaure ni da su a ƙauna, soyayya gaban jini ce na rasa wacce za na zaɓa.
Masu kallo, barkanmu. A yau a cikin shirin a tare da ni muna ɗauke da shugaban shi wannan kamfani na MM Haruna Film Production, wanda shi ne ya ɗauki nauyin kacokan wannan shirin fim mai suna Huzna ko Husna, wanda za mu duba a kansa. Kuma wannan fim ya samu nasara ne bayan nasarar da suka samu a fim ɗinsu na farko a wannan kamfani mai suna Hangen Nesa. Ganin haka shine suka ƙoƙari suka bujuro domin su shirya wannan fim. Shi wannan shirin fim an shirya shi ne a kusan shekarar 2016, kuma ya ɗau kusan shekara ɗaya za a iya cewa yana zaune ana ta ƙirƙiren gyare-gyaren fito da shi kafin ya zama na ya shigo kasuwa. Wannan fim kuma an shigar da shi ne a kasuwa a watan Afrilu da ya shige, kuma an buga dubbannin kwafi da za a iya cewa wanda suka watsu a duniya, wanda har suka kai gare ku ku masu kallo, kuma za a iya cewa kun samu nasarori na aiko da waɗannan saƙonni. A tare da ni akwai MM Haruna, wanda shine executive producer a cikin wannan harka na wannan fim, wani wato ma'ana wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, kuma shugaban kamfanin wannan shiri na wannan kamfanin shirya fina-finai na MM Haruna Film Production. MM, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
To masha Allahu. A gurguje za mu fara da magana farko inda ake maganar cewa akwai matsala ma ta farko a wajen shi wannan, za a iya cewa lakabi ko suna na shi wannan fim ma da aka bayar.
Na'am.
An ce masa me yasa ba a kira shi Husna ko Huzna ba, sai aka rubuta Husna ko Husna. Me yasa tun a farko aka samu wannan matsala?
Eh, sunan fim ɗin da Husna ko Huzna. So amma a jikin kwali da jikin fim da komai Husna ko Huzna aka rubuta, amma mai typing ne wajen rubuta suna sai ya saka Husna ko Huzna, ya samu matsalar sa S ya sa Z.
Ya samu matsala kamar yaya? Ku ba ku lura ba, ba ku ankara ba, har aka ɗauka aka yi typing aka kai shi maɗaba'a inda ake bugawa, aka je aka buga har duk inda zai zo aka fitar da shi a kasuwa, kuka fitar da shi aka, kuna ganin wannan ba babban kuskure ba ne?
Kamar ka san an ce ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Za ka iya ƙoƙarin ka na gyare-gyare, to amma ɗan spelling na wannan wani lokacin za ga dole ɗan adam tara yake. Wannan yana ɗaya daga cikin ajizi na ɗan adam.
Kun gani a lokacin kafin ku kai shi kasuwa ko ba ku gani Gabaki ɗaya har kuka kai aka buga aka tara aka zo aka saka inda za a saka kuka raba a kasuwa, duk wannan kalma ba wanda ya iya gani haka.
ba? Ba gani ba ma. Sai da ya fito kasuwa sannan ni kuma da fara gani ma, ni ma na fara ganin wurin ma nake cewa ka ga wurin nan maimakon a sa Z sai aka sa S wajen abin nan, to ni na fara maganin wannan.
To ganin kai kwakwararre ne, za a iya cewa malami kuma na wajen maganar a yau wanda kake mu'amala da harkar rubuce-rubuce da abin nan. Kana ganin wannan bai kamata a ce ka samu ka sa ido a duk wasu kalmomi da za su fita ba, musamman waɗanda ya zama na captions ne, ba kawai ku kau da ido ba ku bari har irin waɗannan baraka ta faraka?
Ai nake faɗa maka babu abin da ake rubuta shi ba kuskure. Ko littafi ka rubuta irin tunda muna rubuta littattafai na novel da sauransu, to ko shi aka rubuta daga baya sai ya ma fita kasuwa ma ka ba mutane wajen guda 10 ya tafi hannun wannan ya dawo hannun wannan, ka ba mutane wajen 10 sannan sai ya fito kasuwa ka ganin spelling mistake a wurin. Wani lokacin kawai ga abin da ka rubuta ma ido bai gani ba. Shi yasa ake son idan aka yi abin an fito da shi a paper mutum ka karanta kayawa. Wannan ya ɗaya daga cikin ajizi na ɗan adam.
To akwai maganar kuma wani kurakurai babba da ake magana kamar yanayin waɗanda suke a ɗalibta a ɓangaren science da kuma na art. An ce musamman kamar idan waɗanda suke yin science suna yin abubuwansu a ɗakin gwaje-gwajensu, ba a barin wasu sauran ɗalibai su je. To sai kuma aka ga ita kamar Husna ta je wajen ƙawarta Fati SU har suna yin hirarraki a ɗakin gwaje-gwaje da sauran abubuwa. Kana ganin wannan bai zama cewa ya sauka daga kan tsari na irin ka'idoji da ake gabatar da?
To kamar wannan muna sane maka sa saboda a ka'ida idan 'yan science suna yin practical to yawanci ba fiye son wani su masu riƙa zuwa wurin ba saboda abin da ya shafi lab ne. So amma saboda ka'ida duk abin da ake laga cewa kamar zamantakewa ta ɗan adam zaga ana karya doka. Muna so mu nuna mutane cewa a 'yan science suna wurin, a ce akwai malami a wurin, ai ba lecturer a cikin lab ɗin, ɗaliban ne kaɗai suke practical ɗinsu. To a lokacin da babu malami to wani ɗalibin na wani department ɗin daban zai iya shigowa nan ba tare da wani ba, shi yasa ga babu lecturer a wajen. To muna so mu nuna irin mutane cewa doka ce irin wannan na ga ba a bari in 'yan science suna wannan wani ɗan department ne ya zo ya shigo wani ba ɗan department ɗinsu ba. To amma wannan sai tana raba aibi ta shigo har wurin kuma ta shigo ta bata aibi har suka ɗan yi hira a wurin ma sannan suka tafi. To wannan muna sanin muka saka wannan, muna so mu riƙa nuna irin abin da bai kamata a yi ba ne, ita kuma gashi ta yi.
To ga ɗan kallo wanda bai san niyyar ku ba, ba wani alama da kuka sa ko a rubuce ko a gurin shiga a ce wanda ba ɗalibin kaza ba bai kamata shiga kaza ba. Ba kun taya mutum zai gane cewa kuna so ku nuna wai abin da ba shi ne ake ya kamata a yi ba?
Akwai abu guda biyu. Na farko duk sauran na gansu da kayayyakin fararen kaya sun ɗaɗɗora wannan lab coat ɗin a kansu. Ita kuma da ta zo ai ba lab coat a kanta, kuma sannan ai ta nuna ma irin yaya 'yan science ɗin suke yin kaza, ta irin mamaki ma irin wannan abun bata san ma yanda ake ba saboda ai ba filin ta ba ne, ba abin da ya kamata ta yi ba ne. Kuma sannan na biyu ba mu saka lecturer a wurin yana koya musu ba.
Shi wato malami To masu kallo kuna tare da MM Haruna wanda shine ya ɗauki nauyin wannan shirin fim na Husna ko Huzna.
practical malami a wurin ba.
A cikin wannan shiri na shirin fina-finai za mu je hutu, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya a cikin wannan tattaunawa tamu akan wannan fim nasa da muke yi wato Husna ko Huzna.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda muke tattauna da wanda ya ɗauki nauyin wannan fim na Husna ko Huzna, wato MM Haruna. Akwai wani sin da aka yi a MM, ana magana cewa za a nuna talla kamar lokacin da fim ɗin ƙannan su ita wannan yarinya Aminu, ƙannan Suleiman da suke kallon fim, sai aka nuno an sa wani talla wanda ana nufin kuma a nuna wa ɗan kallo cewa fim ne yake kallo, ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma a wani abun ban mamaki, ga jarumar da take cikin shirin fim ɗin wadda kuma ba a nuna cewa tana gudanar da wasanni ko fina-finai ba, sai kuma aka nuno ta a cikin fim tana gudanar da fim a talabijin. Kana ganin wannan bai wani bankwarakwai ga yanayin?
Ya yi bambara kwai, kuskure ne wannan kuma. Tabbas.
To me yasa ka aminta ko kuma darakta mai ba da umarni ko kuma shi mai shirya yadda aka yi wannan, ko kuma mai haɗa hoto yadda aka yi wannan katobarar?
Shi ma zan iya ganin kamar sha'afa ce. Sauri ne kuma ya janyo wannan gaskiya. Saboda da ba wannan ɗin ne a wurin ba lokacin da aka ɗauki fim ɗin. An saka wani da ba a ga bai yi ba, aka ce to a saka wani. Shi kaɗai ne gyaran da a ƙarshe aka ce aka ba edita dama ya saka wata waƙa a wurin da wannan kawai sai a wuce wurin. To da sakawar har ya tura wannan nan ce sauri ne ya janyo wannan kuma bai dace ba.
Kana bai dace ba.
A'a, ina ya dace?
To ai abun babban abun wai ba tun daga tushe ake ganin cewa ga hoton da zai zamo a gurin gurbi kaza ba da kaza kaza, ko kuma ku sai bayan an gama kuke zuwa ku zaɓi hoton da za a iya sa ko?
Yeah. An gama mun tsaya tacewa muka ga wannan hoton da aka saka a wurin bai dace ba, muna buƙatar wani a saka. To wurin saka ɗin wannan aka samu akasin wannan, sai aka saka kuma shi jarumar da take fim ɗin kuma ita ce jarumar fim ɗin da ake kallo a wajen.
To akwai maganar lokacin da shi Abdul da Husna suke lambu, an ji canjin murya kala-kala wajen maganganu da suke yi, magana tana sauya daga wani launi zuwa wani launi, wannan ta hau nan ta sauka nan ta abun nan. Ya kake ganin wannan matsalar da aka samu, ba ku yi la'akari da ita ba wajen haɗa hotunan har kuka bari fim ɗin ya fita aka koya?
Kamar launin shine ban gane ba, launin na murya.
Akwai hawa da sauka da kuma lokacin ka ji ta yi santsi ta ɗan yi nesa-nesa, wani lokacin kuma ka ga ta taso ta abun nan, wanda ya kamata a ce ta tafi kai tsaye murya yadda kamar yadda muke magana, ba wannan ta hau ta sauka ba, wanda babban kuskure ne musamman
Na gane. Za ka ga wani lokacin murya ta yi sama, wani lokacin ta yi ƙasa. Wannan kuskure ne na mai ɗaukan audio ɗin da sauran, tun daga nan aka samu wannan abun nan ɗin.
ƙwarai da gaske a gurin ɗauka.
A to wurin ɗauka da sauransu aka zo editing kuma ba mu lura da wannan ba, shi ma yana cikin abun nan na guda biyun nan. Na'am.
Lokacin da ake ɗauka aka gama, ba ku zuwa ku zauna ku saurari cewa abin ya yi ko bai yi ba, inda kuna da damar da za ku iya komawa ku sake ɗauka, ko kuma a'a hanzarin da kake faɗa da saurin da kuke ba zai ba ku ba wannan damar ba?
Mun ji wannan daman kuma duk mun yi inda ya kamata a yi gyara kuma an yi gyara. Wannan yana ɗaya daga cikin wanda mu kuma ba mu ji wannan gyaran ba a lokacin.
Akwai kamar yadda ba ku ga wancan ba, wancan kuma na farko da aka samu akasi shi ma na suna ba ku gan shi ba, shi ma aka wuce haka, shi ma wannan na magana
Eh. Yauwa, shi ma wannan haka ba mu gan shi ba. Amma wannan daga baya sai da ya fita muka gansa. Amma shi wannan na magana, eh, yauwa, yauwa mu gani ba sai yanzu da ka faɗa.
shi ma dai ba ku gani ba, na hoto shi ma ba ku gani ba, yanzu ma na magana nan shi ma ba ku ji ba, ba ku gani ba, ba ku ji ba, ba ku kuma ba ku ankara ba kenan.
Yauwa. Exactly.
Kana ganin saƙo zai iya isa ka ga waɗanda ake so idan ba a ji, ba a gani, ba a ankara kuwa?
Zai riƙa kaiwa sabida ina tunanin in abu mutum ya yi abu 99, in ɗaya aka samu wannan ba matsala ba ne.
Eh.
Yana ɗaya daga cikin ɗan adam ajizi ne, ba wanda zai iya yin abu perfectly ya ce komai daidai sai Allah. Ba abin da ɗan adam zai yi a ce gaba ɗaya daidai yayi. Dole dama akwai irin wannan son kowa yayi abu za a iya cewa a to ai ɗan ajizi ne. Wannan shine yake mai da mu cewa wannan ɗan adam ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna maka kai ɗan adam ne ko ba mutum ba ne. To in mutum ne ko sai ka yi kuskure.
To akwai magana da ake cewa lokacin da Abdul ya fara ganin Husna ta canja masa a cikin wani mota, amma bai yi maganar kamar ya ga wani mamaki na ganin yadda ta kasance ta zamanto mutum ba, bai nuna wannan mamakin da ɗimautuwa da wani abun ba, ganin cewa kawai.
In ka kalli wurin sosai ya ɗimauce dan ya rikice, abu biyu ne ya faru da shi a lokacin.
Eh. To me ya faru?
Ga shi ya ganta ta canza kaya, da tana 'yar ƙauye ta dawo 'yar birni, ga shi kuma bai san ta inda aka yi ta shiga motarsa ba. To shi ya rikice ma, ya juya ya juya yana rikicewa a lokacin, saboda haka ya nuna wannan rikicewar har kasa magana ma ya a lokacin saboda rikicewar da ya yi. Duk wanda ya kalli wurin scene ɗin kuma zai tabbatar da wannan rikicewar da ya yi har ya rasa ma yanda zai yi.
Akwai maganar waƙa da ake tunanin cewa wai bata samu muhalli ba gurbi. Kun sa ta ne domin nishaɗi ko kuma kun rasa yadda za ku yi ne da ita ko aka nemi wasu wurare aka watsa ta?
Ita wannan waƙar tunanin Huzna ne ba tunanin Husna ba. Kaga in zaka lura a lokacin ai ta haɗa su ta gwara kansu. To gwara kan nasu da tafi har take dariya a lokacin sai aka tafi wannan waƙar. Ita burinta take so ta cimma shine aka sa wannan waƙar. Wannan waƙar burin ita Huznan ce. Shi yasa aka saka mahallinta ne.
Yau sai Husna ake magana cewa ta yi nadamar, take faɗa Husna cewa shi Abdul ya ce ya yi nadamar, ko ba haka ba, zaɓar Husna. Akwai magana cewa bata faɗa ba daga baya, amma kuma an ji kawai ya ce ya ta ce ya yi nadama.
Yawwa, shi ma wannan muna da sanai. Misali, bari in baka misali, kamar in faɗa maka abu, kai kuma ka faɗa ma wancan, wancan ya faɗa ma wancan. In ka je za ka ji ainihin magana ga abin da ka faɗa exactly ba shine ya fito daga bakin wancan ba. Wani yana daga cikin yadda muke ɗaukar magana na interpretation. Ka faɗa abu ka ba kaga ai lokacin mata suna iya ƙara, ka faɗi magana sai gona shi ne sai cewa ƙarin gishiri, ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu. To yana cikin muna so mu nuna irin idan mutum ya faɗi magana, in ya zo ya yi reporting ya faɗa ma wani wannan maganar, to dole sai ya rage ko ya ƙara.
To musamman musamman a ɓangaren aiki ta'amali da sinadari.
Haka mutane suke.
Shin a tsari na karatu an yarje mu cewa ɗalibi ya ɗauki wani ɗalibi yana zuwa yana nuna masa yadda suke harkoki ko ke ta'ammali da irin wannan sinadaran kala-kala ko kuma
Yau akwai abin da muka yi amfani da shi na desire. Misali na irin so, so in ka lura shi wannan ɗalibin science ɗin ai ganin ta yana so yake sha'awa, to duk wani abu da zai yi ya janyo hankalinta wai sai ya koya mata.
na magana so kenan da ƙawa da yake so, eh. Eh.
To ai ba koya mata yake so ya ba, ya yi amfani da wannan damar ne yana cewa zo in koya miki yadda ake yin kaza, zo in koya miki, saboda yana so ya kwato soyayyarsa a kanta. Amma kuma aka ce an sa mata rana, ai aibinta ma ake so ake waye.
To tsari na makaranta ya yadda kawai in kana son abu wanda ba a yarje maka ka ɗauka kawai ka rinka wasa da shi saboda ka zuwa ka isar da wata desire ɗinka kamar yadda ka faɗa kenan.
Tsari ne na buƙata. Tsari na buƙata kuma yana sa ka karya kowace irin doka don ka cimma abin da ka cimma. To shi yasa ya karya wannan doka yake so ya koya mata, shi ba malami ba, shi ma ɗalibi ne koya ya zo yi, amma yake ƙoƙarin kuma wai ya ƙara koyar da wata ɗalibar saboda kawai shi saboda son ta yake so yake janyo hankalinta da wannan abu. Saboda haka to shine muke nuna irin yadda ɗalibai suke yi, ko da kai ba ɗalibin wannan course ɗin ba ne, sai mutum ya ce zai koya maka wannan abu don ya janyo hankalinka.
Akwai waje da Husna ta ɗauki kwalbar wannan sinadari na acid, amma kuma ana maganar shi Abba an nuna kamar ma bai ganta ba ko kuma bai fahimci ma ta yi wannan aiki da ta yi ba na ɗaukan wannan acid. Me yasa shi kuma me fa'idar hakan?
To ai sata ta yi. Ya ji ya je ɗauko mata wani abu a cikin wannan kwanon, ta ce wannan shine acid da sauran ta ɗauka ta saka. Sai take ciro wayarta da ya gwada mata don ta ɗauka. Ai sace acid ɗin ta yi, bai ma san ta ɗauka ba.
To idan Husna an ce maganar da ake magana cewa bata mutu ba kamar yadda aka nuna, to ya kamata a ce ita ma mahaifiyarta bata mutu ba, tunda dukkaninsu an je kabari an je an rufe su, amma daga baya kuma sai aka yi zaɓi wanda ake so a ci gaba da harka da shi, aka ce shi a bai mutu ba, aka fito da shi.
Ai farko Husna aka fara kashewa.
Eh.
Da ta ce ta kashe Husna, ai ba kashe ta kai. Mun nuna wa 'yan kallo cewa da ta fara ƙasa kuma ta janyo hannunta ta tafi da kurwarta ne, wannan ba ita ce Husnan ta kwanta a wurin ba. Ta riga an nuna ta tafi da Husnan, ba ta kashe ta ta yi ba. Tana da ƙafarta ta tashi ta tafi. So ita kuma wannan mahaifiyar an nuna cewa ta mutu ba kurwarta ta ɗauka ta kashe ta ne, saboda ta gane cewa ai ita ba Husna ba ce, Husna ce.
Masha Allah.
Saboda haka a wannan situation ɗin.
Jami'an mun gode.
So thank you very much.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shirin. Idan akwai wani ƙorafi ko kuma sharhi ko kuma bayani da kuke da shi akan wannan shiri, za ku iya aiko mana ta kafafen sada zumunta da kuma yanar gizo-gizo. Haka zalika kuna da damar da za ku iya duba kowane kurakurai da nasarori da abin da ya bugi ba kyautata muku ko kuma ya ba ku sha'awa akan kowane fim ta hanyar aikowa da su a cikin wannan shiri namu na hashtag da za ku buga na sharhin fina-finai a nan Arewa 24. Haka zalika kuma za ku aiko da dukkanin al'amuranku ko ƙorafinku ta hanyar waɗannan lambobi namu da suke shiga a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin isar da saƙonninku. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa ma da shiri na gaba insha Allahu, ma'assalam.